CBN ta amince da buɗewar PFIPC da ake zargin bogi ce asusun kuɗaɗen ƙasashen waje biyu. Jam'iyyar APC ta fara tura sunayen 'yan takararta zuwa tsarin INEC gabanin zaɓen shekarar 2027. Mutum ɗaya ya mutu, da dama sun ɓace bayan kwale-kwale ya kife ɗauke da kusan mutum 40 a jihar Jigawa. Izala ta kai ƙarar Soja Boy wajen mahaifiyarsa kan zargin zagin Sheikh Sani Yahaya Jingir. Ga cikakkun labaran namu tare da ni Fatima Zakariya Inuwa. Wani batu da ke ci gaba da jawo cece-kuce a Najeriya, Babban Bankin Najeriya CBN ya tabbatar da cewa ya buɗe wa ƙungiyar PFIPC wadda ake zargin bata da sahihanci asusun kuɗaɗen ƙasashen waje guda biyu. Bankin ya ce ya ɗauki wannan mataki ne bayan samun umarni daga ofishin Akanta Janar na Tarayya, yayin da binciken Majalisar Wakilai da na ICPC ke ci gaba kan lamarin. Wannan dai na ƙara ɗaga tambayoyi kan yadda ake gudanar da al'amuran hukumar. A nan kuma, jam'iyyar APC ta fara tura sunayen 'yan takararta na gwamna da na majalisun jihohi zuwa tsarin tantance 'yan takara na INEC. Wannan na nuna cewa jam'iyyar ta fara ɗaukar matakai masu ƙarfi domin tunkarar zaɓen shekarar 2027. A wani ɓangaren kuma, mutum ɗaya ya rasu yayin da wasu da dama suka ɓace bayan wani kwale-kwale ɗauke da fasinjoji 40, mafi yawancinsu mata da yara ne, ya kife a ƙaramar hukumar Ringim ta jihar Jigawa. Jami'an tsaro da masu aikin ceto na ci gaba da neman waɗanda har yanzu ba a gano ba, yayin da ake ci gaba da binciken musabbabin hatsarin. Ƙungiyar Jibwis Izala reshen jihar Jos ta kai ƙarar matashin mawaƙi Soja Boy wajen mahaifiyarsa bayan zargin cewa ya yi kalaman cin mutunci ga shugaban ƙungiyar, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Rahotanni sun ce mahaifiyar mawaƙin ta nuna damuwa kan abin da ya faru, yayin da lamarin ke ci gaba da jawo muhawara a kafafen sada zumunta. Waɗannan su ne sahihan labaran namu na yau 21 ga watan Juli shekarar 2026 miladiya, wanda ya daidai da 8 ga watan Safar shekarar 1448 bayan hijira. Ci gaba da kasancewa tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance, samun sahihan labarai tare da ni Fatima Zakariya.
Asra, Asra.